Mr. Arrogant, littafi na takwas. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sabbansa da ma suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Mr. Arrogant, littafi na takwas. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na bakwai, mun dakata ne daidai inda wato saboda bai san ciwon kansa ba shine zai ce abin da bai taka kara ya karya ba. Hannu ya daga da niyyar ɗauke Mubin ɗin da mari. Riƙe hannunsa yana bin sa da wani matsiyacin kallo. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Real Isha, wato Real Isha, Isha kenan, ita ce ta rubuta muku, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi. Rike hannun yayi yana mai bin mahaifin nasa da wani mugun kallo, don akan Princess bai ki ma ya ɓata da uban kowa ba. Kallon sa Uncle Kabir ɗin ke yi cike da mamaki, wato rashin mutuncin nasa ma ya bar kan uban kowa ya dawo kan shi. Warfar da hannun yayi, kana ya koma kan Jahida da har yanzu ma take kuka tamkar ranta zai fita. Zafi biyu ne ya haɗu mata, ga rashin ‘yar uwarta ta, ga marin da aka mata. Menene ma laifinta dan 'yan sanda sun zo bincike ta kawo su ma ɗakin, bayan da ba ita ne ta je ta ɗauko su ba? Shi da kanshi ya gayyato su. Kasa ɗago kanta ta yi tsaban takaici da damuwar da ya addabi zuciyarta. Cike da takaicin Anti Fadila ke bin sa da kallo, ta rasa ma me yake damunsa, menene ma abun da ta da jijiyoyin wuya a ciki. Kawai dan 'yan sanda sun shigo bincike ɗakinsa. Cikin fusata ta ce da shi, "Wai daɗin Mubin, me ke damun ka ne? Shin me ma laifin Jahida dan ta nuna musu inda za su bincika? Ina ce da kai muka je jiya, kuma ka ce yau za su zo bincike, ko kuma so kake ma da suka zo a ce maka a ce ba su koma baka nan? Na tabbata da kana nan ma suka zo, kai ma mai iya bin abin da suka ce ne. Amma saboda baƙar zuciya irin taka, ka hau dukan mareniyan Allah akan ƙaramin abu." A fusace shiga bedroom nasa ba tare da ya sake tankawa kowa ba, don ya san in ya tsaya ma tanka musu ma ran kowa sai ya ɓaci. Kuma ma abin da suke nema ba za su samu ba, don Zayya ta yi musu nisan da ba za su iya tarar da ita ba. Wani sabon kuka ne Jahidan ta fashe da shi tana mai tausayin kanta. Ya Rabbi, kada jarabta ce fa. Ya Allah, ka jarabce mu da abin da ba za mu ma Ya Allah, kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Nabil da kansa ke duhu don san ma bai fahimci ma abin da suke nufi ba. Kallon Anti Fadila ya ce, "Wai me ke faruwa ne, anti? Ni fa an bar ni a duhu, ban fahimci komai ba." Numfasawa Anti Fadilan ta yi, sannan ta zayyane masa abin da yake faruwa na batan Zayya da kuma dalilin da ya sanya Uncle Kabir ɗin ke marin Jahida. Kai ya jinjina ya ce, "Amma dai anti, duk an bincika inda ya kamata ba ta can?" Kai Anti Fadilan ta ɗaga mai alamar eh. Dafa kafaɗan Jahida ya ce, "Don't worry, my wife. Za a ganta nan da wasu awanni, kin ji?" Yana gama faɗin hakan ya fice daga falo, hannun Jahida Anti Fadila ta riƙe suka bar cikin ɗakin. MD suna fita da rai ya nufi motarsa da sauri-sauri ya shiga gefen mai zaman banza. Yayin da akarin ya shiga mazaunin direba ya ja suka tafi, har suka isa station ba wanda ya ce da ɗan uwansa komai, kowa da tunanin da yake a ransa. Inna ce zaune ta hakimci akan ɗaya daga cikin kujerun falo tana danna wayarta, yayin da ɗan korenta ke gefe yana mata hira. Kai ta ɗaga tana kallon inda Salim ɗin ke nuna mata. Dariya ta sheƙe da shi. Ganin Laila na saukowa daga upstairs tana dingisa kafafunta alaman ta ci ubanta. Ganin hakan ya sanya Salim shi ma kecewa da dariyar keta. Dan yanda take tafiyan ma sai ka rantse da Allah cinyoyinta sun samu matsala. Yadda da kuka san ɗan kaciya ke tafiya haka ne. Tsaban gwale-gwalen da MD ya mata ne ta haɗu da wannan matsala. Ganin dariyan na renin hankali da suke kuma ta tabbata da ita suke ya sanya ta murtuƙe fuskarta tamkar ma bata taɓa dariya a duniya ba. Ganin hakan ya sa Inna ta haɗiye dariyar tata, duk da kuwa yadda takaicinta yake ci. Dan ta san Laila bata da mutunci daidai da ƙwayar zarra, wallahi ubansu za ta ci. Cike da dariyar shaƙiyanci da mugunta Salim ya ce, Kaga amarya a wajen Mr. Arrogant. Mata a gidan Inspector Mujahid, sirika a familin Alhaji Bilyaminu Gaidam. Gaishe ki antinmu, matar babban yaya." Ai kuwa Inna kamar ma jira take ta sake sheƙewa da wata dariya, don ma maganar Salim ma ba ƙaramin dariya ya bata ba. Duk yadda ma take ƙoƙarin dannewa saboda rashin mutunci lallai ma, amma abun ya ci tara. Cike da bala'i Laila ta yiwo kansu, dama takaicinta duk ya biya cika ta na wulakancin da MD ya mata. Ta rasa ma inda za ta sauke ta ji daɗi a ranta, don ta san ko giyar wake ma ta sha bata isa ma ta tunkare shi ba, bare kuma ta ce za ta masa buhun bala'i ko kuma ta masa rashin hankali. Sai gashi Salim ya tara ya siya.
Har ma ya samu ƙari a kai. Ai kuwa tana ƙarasowa kansu ba ta yi wata wata ba ta kwashe Salim ɗin da wani gigitaccen mari. Cikin zafin zuciya ta ce, "Uwarka, uwarwa kake yi wa dariya? Ka san dai ni na fi ƙarfin aiki I mean kallon mara hankali, sai dai sakaran uwarka mara abin yi. Ba ta da aikin yi sai yi da mutane, kuna cin naman su, amma bana ba ni ba, sakarai mara zuciya, ɗan daudu kawai mai zama a cikin mata." Fuska Salim ya ɗago a matuƙar hasale, don ma ba ƙaramin jin zafin marin da ta yi masa yi ba, ga kuma zafin cin mutuncin kanta yayo gadan-gadan. Ƙoƙarin zare belt ɗinsa yake da ke ɗaure a waist ɗinsa. Ko gezau ma ba ta yi ba, sai ma gyara tsayuwarta da ta yi tana jiran ma ƙarasowarsa da ita, don ita ta san yadda za ta mai in ya kuskura ma ya taɓa mata. Tsawon da Abu ya daka masa ne ya sa shi tsayawa yana huci ba tare da ya juyo ba, don wani irin tuƙuƙin baƙin ciki yake ji. In bai mata shegin duka yau ba, wallahi ba zai samu natsuwa ba. Ƙarasowa wajen Abu yayi yana dogara sandarsa. Kallon Salim da ke huci tamkar wani namijin zaki yayi, kana mai da kallon sa kan Laila da ke riƙe ma da kwankwaso tana jijjiga tamkar ma wata 'yar dambe. Sai jijjiga fa take fa kamar mai shirin faɗa. Kallon sa ya mayar kan Salim da yake cin ya cika ya fam, ce, "Babana, me ya haɗa ka da Laila?" Shiru yayi bai ce komai ba, dan ya san inda ya tashi in har ya faɗi abin da ya haɗa su shine bai da gaskiya. Abu ko baya bin bayan rashin gaskiya. Sake tambayar sa Abu yayi, nan ma shiru yayi babu amsa. Kai Abu ya gyaɗa a bisa dukkanin alamu dai kai ne baka da gaskiya, tunda dai har ka yi shiru. Juyawa kan Laila yayi da har yanzu ma take riƙe ma da waist ɗinta, ya ce, "Me ya haɗa ki da yayanki?" Hawayen makirci ta fara yi tiryan tiryan ta zayyane ma Abu yadda suka yi da Salim ba tare da ta rage komai ba, har zagin da ta yi musu sai da ta faɗa. Daidai nan ta hango shigowar MD, aiko kamar jira take ta sake fashewa da kukan kisa. Ta ce, "Abu kuma duk abin da yake faɗa min mahaifiyarsa na zaune tana ji, bata hana shi ba." Buɗan bakinta sai cewa ta yi, wai ni ragowar Mujahid ce, kuma ma sai ya gama ɓata min rayuwa zai tafi ya bar ni. Ba ni ce ma ta farko ba, haka yake wa 'ya'yan jama'a, dan ya ga dai yana da kyau da muƙami. Dan Allah yanzu wannan maganan ya dace ta faɗa min a matsayinta na uwa gare ni kuma a wajen ya MD? Ai wannan tozarci ne. Ta ƙara shi magana tana matsar ƙwalla. Ta gefen ido ta yi wa innan gwalo, inna da ta yi sunkuyarwa, inna da ta yi tsayuwar mutuwar zaune. Kasancewar komai tana yi, tana mamakin hali irin na Laila na rashin sirri tun farkon zuwanta gidan da ta ga yadda take shishshige wa MD, ya sa ma ta yi mata wannan ƙaryan don ta ɓata masa suna ta kuma raba tsakaninsu. Amma da ta ga dai Lailan dai ba ɗauka take ba, ya sa ma ta haƙura ta ƙyale ta. Shine yau saboda tsaban makirci ta faɗa lalle kuwa za ta nuna mata ƙaryan iskanci take, don ita ta yi ƙanƙanta. Ba MD ba ta aburansa ya mugun ɓaci da jin abin da Lailan ta faɗa. Kallon Laila da ke sharan ƙwallon munafurci Abu ya ce, "Kin tabbata abin da kika faɗa gaskiya ne?" Kai ta girgiza masa alaman eh, gaskiya ce. Cikin tafiyar ƙasaita tamkar jinin sarauta ya ƙarasa shiga cikin tangamemen falon ya zauna. Kallon inna yake wacce ‘'yan hanjinta suka kaɗa tsaban tsoro, banda tsinuwa babu abin da take aika wa Laila a ranta. A hankali ya buɗe bakinsa tamkar wanda aka tilasta wa yin magana bayan ya tashi ya tsaya. Ya ce, "Na gode da abin da kika faɗa a kaina, amma ki sani akwai Allah." Yana gama faɗin hakan ya juya ya ficewansa ba tare da ya sake tankawa ba. Kwance take ta yi matashi da cinyar Anti Fadila, tunanin ina ‘yar uwar tata take kuma a wani hali take shi addabi zuciyarta. Ƙaran wayar Anti Fadila ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. A hankali ta sanya hannuwanta ta ɗauko mata wayar ta, kasancewar ta fi kusa da wayar. Miƙawa Anti Fadila wayar ta yi ba tare da ta duba ba. Anti Fadila na karɓa ta yi tsaki tare da ajiye wayar. Kallon ta Jahida ta yi ta ce, "Please anti, ki yi picking mana ki ji ko waye." Kai ta girgiza ta ce, "Rabu da shi, uncle ɗinki ne. Ban san ma in na ɗauka ma me zai ce min ba." Kallonta Jahida ta yi ta ce, "Please anti, pick it. Anti, maybe is something important ne zai faɗa miki." Ɗauka ta yi sanda ta kira wayan ya sake shigowa a karo na biyu, don ma na farko kan dai ta ƙi ɗauka. Ba tare da ya amsa sallaman da take masa ba ya ce, "Ki same ni a falo." Yana gama faɗin haka ya datse kiran. Bin wayar ta yi da kallo. "Lafiya?" Jahida ta tambaye ta. Sanar mata da abin da ya ce ta yi. "To ki je mana anti ki ji, maybe ma ko ya ji wani labarin ne dangane da Zayya." Kai Anti Fadilan ta girgiza cike da gamsuwa da maganar ta, ta nufi sashin mai gidan nata.
Da sallama ta shiga ɗakin, zaune ta same shi ya hakimce akan ɗaya daga cikin kujerun falon yana amsa waya. Ban ji me na wayar yake faɗa masa ba, sai kecewa yake da dariya. Ya ce, "Eh, gobe dai." Sun ɗauki mintuna dai suna waya, sai sheƙewa yake da dariyarsa yana, "Eh, haka dai." Sai da ya juya ya ganta tsaye bata zauna ba, ya muttuƙe fuska. Ledan kusa da shi ya nuna mata, "Ki ɗauki wannan ku raba wa na kusa, invitation card ne, gobe idan Allah ya kai mu insha Allah za a ɗaura auren. Ni fata na dai baki manta ba." Kallon sa Anti Fadila ke irin kallon kan kaɗai kuwa. Ɗauke kai yayi tamkar ma bai san tana yi ba. Dawowa ta yi ta gabansa ta tsaya cikin sanyin murya ta ce, "Gaskiya bai kamata a ce za a ɗaura auren nan gobe ba saboda situation ɗin da muke ciki. Kamata ya a ce an ɗaga ko nan da zuwa one month ne ko kuma 3 weeks." Wani matsiyacin kallo yake jifanta da shi ya ce, "Wallahi babu gudu ba ja da baya, gobe sai an ɗaura auren nan. In kin ga ba a ɗaura ba to cikin uku ba ɗaya, ko ni ko Jahida ko Mubin, ma'ana mu mutu, amma muddin da raina sai an yi." Zama Anti Fadila ta yi ta dinga bashi haƙuri da rarrashi, ba kalan haƙurin da bata bashi ba kan ya ɗaga bikin har a gazayya, amma fir yaƙi. Jiki a sanye ta ɗauki ledan katin ta nufi ɗakinta da shi. A sanye ta ƙarasa ta shiga cikin ɗakin da sallama a bakinta. Miƙewa Jahidan ta yi daga kwanciyar da take tana bin ƙaton ledan invitation ɗin da ke a hannun antin nata da kallo. Kusa da ita ta zauna, aje ledan ta yi ba tare da ta ce da ita komai ba, sai ita gumin da ta zabga ta rasa mata inda za ta fara yi wa Jahidan magana. Maganan auren nata dama can ba so ma take ba, bare kuma yanzu da take cikin halin jimamin rashin ‘yar uwar tata. Mikewa Jahida ta yi ta ƙarasa kusa da ita, hannayenta ta riƙe cikin nata, cikin dashashshiyar murya ta ce, "Anti, antina, me ke damun ki? Dan Allah ki faɗa min, a duk sanda zan ganki cikin wannan yanayi nakan ji tashin hankali, ki daure ki sanar da ni damuwarki, kin ji?" Ƙwalla da ya ciko mata idanuwa ta sanya hannuwa ta share tana mai jin tausayin kanta da Jahida. Hannu Jahida ta sanya tana share mata ƙwallon da ya zubo yayin da ita ma hawaye ke bin fuskarta. Rungumo ta Anti Fadilan ta yi tana bubbuga bayanta hankali. Cikin sanyin murya da inda inda ta ce, "Ga invitation card ɗinki, in ji uncle naki." Sai kuma ta yi shiru can ta ce, "Gobe ne ɗaurin aurenki." A razana Jahida ta ɗago kanta cike da firgici tana bin Anti Fadila da kallo tamkar ma wacce ta ga sabon halitta jin furucin da ta yi. Cikin matsanancin ruɗu da tashin hankali ta ce, "Aure, aure, aure kuma gobe za a ɗaura min?" Cikin matsanancin kuka da tashin hankali ta yi magana. Ita fa ta ma manta da wani maganan aure kwata-kwata saboda tension ɗin da take ciki. Sai yanzu ma kuma a ce wai gobe za a ɗaura aurenta bayan ɓatar ‘yar uwar tata. Ba za a ma tausaya mata ba a ce za a ɗaura mata aure gobe. Cikin dashashshiyar muryanta da ya gama dishewa da kuka da damuwa ta ce, "Why uncle ba zai bar maganan nan ba har sai an ga Zayya? Ai wannan ma duniya sai ta zage mu a ce ma ban mu damu da batan da ta yi ba, tunda da har muke magana aure a cikin ƙaramin lokaci." Cikin jimami da rashin makama Anti Fadilan ta ce, "Wallahi princess, babu abin da ban faɗa wa uncle ɗinki ba, amma sam ya ƙi fahimta ta." Miƙewa Jahida ta ce, "Ni zan faɗa masa yadda ma zai fahimta, tunda ke ya kasa fahimtar ki." Tana gama faɗin hakan ta fice da gudu-gudu ta nufi sashen Uncle Kabir ɗin. Da gudu ta shiga ɗakin inda Anti Fadila ta bar sa, a nan ta shiga ta same shi yana danne-danne a waya. Faɗawa kansa tai tana mai fashewa da sabon kuka tamkar wacce ake zarewa rai. Kamar ma gaske ya ɗago fuskarsa cike ma da damuwa ya ce, "Me ya same ki, princess? Wa ya taɓa min ki? Ya saka tsadaddan hawayen ki zuba?" Ya faɗa yana share mata hawayen da ke ambaliya akan fuskarta. Cikin shashshekan kuka ta ce, "Uncle, yanzu anti ke nuna min invitation card ɗin aure na gobe. Please uncle, a ɗaga, kaga ba a ga Zayya ba har yanzu. Ina ganin kamar ma ba a yi wa Zayya adalci ba idan ma har aka ce na yi aure ba tare da tana nan ba. Ita ce komai na, ita nake gani na ji sanyi a raina. Don Allah uncle, ka ɗaga bikin nan har sai an ganta domin dai zan fi samun natsuwa da hakan. Amma muddin ma aka yi wannan auren ba ta nan, ba zan taɓa ma samun kwanciyar hankali da natsuwa ba." Janye ta yi daga jikinsa ya maida ta gefensa, zaunar da ita yayin da ya riƙe hannayenta a nasa cikin yaudararriyar muryarsa ya ce da ita, "Yanzu princess, ban isa ma in yanke hukunci da ya dace a kanki ba. Yanzu abin da na yi, na yi kuskure kenan. A tunanina tamkar ma yadda na haifi Mubin haka na haife ku ke da 'yar uwarki. Zan iya yanke duk hukuncin da na ga dama a kanku a kuma sanda ma na zo. Ashe na yi kuskure da nake wannan tunanin," ya faɗa cikin wata raunanniyar murya mai cike ma da zallan yaudara. Yana satan kallonta ta gefen ido don ganin ko maganan ta yi tasiri a ranta.
Tun da ya fara magana take girgiza kai har ya kai ƙarshe. Ba haka nake nufi ba uncle, dan Allah kusan ka fuskanci magana ta inda ta dosa dan Allah. Tamke fuska yayi wannan karan a ɗan hasale yayi magana. Wato in fahimci maganar ki ko? Saboda ni ƙaramin yaro ne, ban fahimci me kike nufi ba. Ki tashi ki je, zan yi miki abin da kike so din, tunda ni ban isa da ke ba, tunda aure ne dai ba kya so, ki je kawai. Kai ta girgiza, dan Allah uncle ka yi haƙuri, wallahi na amince da zaɓin ka. Na san ba za ka yi abin da ma zai cutar da ni ba. Kuskuren fahimta ne. Na yadda a ɗaura auren gobe kamar yadda kake so, sai dai ina neman wata alfarma a wajenka. Ina jin ki princess. Faɗi ko menene zan miki shi, burina a koyaushe bai wuce ma farin cikin ki ba. Hawayen fuskarta ta share tana mai jin tausayin uncle ɗin nata na ganin yadda ma yake rawan jiki a kansu. Cikin sanyin murya ta ce da shi, ban so a yi taro, da an ɗaura auren shi kenan. Baki ya washe, haba haba princess, yaushe kuma za a ce ma za a yi taro? Ai dama taro sai ku mata, amma tun da kin ce ba kya buƙata shikenan. Ta ce sai kuma abu na biyu, ka sake tunarwa wannan inspector ɗin ya tsaurara bincike kan Zayya, ko Allah zai sa a dace, dan na ga ma yana da ƙwazo akan aikinsa. Nan da nan ya mutuƙe fuska tamkar wanda ma bai taɓa dariya ba, ya ce wato kin raina irin ƙwazon ma da ƙoƙarin da nake yi kenan akai ba? Na lura Jahida, duk ma abin da nake ma ba kya yabawa da shi. Zan cire hannuna akan komai naki tunda dai hakan ne ba kya buƙata. Zan cire hannuna akan komai naki tunda abun haka ne. Kuka ta fara tana ba shi haƙuri akan ita ba haka ba take nufi ba. Sai da ya gama kumbure kumburen fuska da faɗa kafin nan ya haƙura. Za ki iya tafiya, ya ce da ita. Ba tare da ta tanka mishi ba, kiran sunanta ya ce an jima za a kawo saƙo. Ɗaya naki ne, ɗaya kuma na Mubin. To, na gode, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Amin princess. Sashin su ta nufa da ɗakin ta ta nufo. Ko ɗakin ma Anti Fadila ma bata koma ba, dan ma bata son abin da zai tayar mata da hankali. Kuma ma muddin ma in ta ganta cikin damuwa, ita ma hankalinta ba ƙaramin tashi zai yi ba. Da daddare misalin ƙarfe 8:16 ne Uncle Kabir ɗin ya aikowa da Jahida saƙon da ya dace kamar yadda da ya faɗa. Akwatuna ne guda biyu, pink color da ash color peach. Shi ne dai nata, ɗayan kuma na Mubin ne. Wasu rantsatsu-rantsatsun kaya ne a ciki sun kai kala 10, material ne wanda suka amsa sunansu material kala uku masu uban kyau da tsada, sai shadda su ma kala uku wanda ma suka sha zubi da uban stones. Kana gani ka san sun sha naira. Da atamfofi su ma kala uku wanda suka amsa sunansu, an yi musu ɗinkin na zamani, sai kuma wedding gown ɗan ubansu golden color wanda stone ya ratsa jikinsa da flowers masu ɗaukar hankali. Shi kansa rigan abun kallo ne da burgewa. Sai mayafai set guda biyar da takalmansu su ma masu matuƙar kyau. Ya aiko mata ne da wasu wanda za ta fita biki da su. Don ma a cewarsa ba za a kawo lefe ba har sai ta je gidanta da ke Jiddari, oh Jiddari. Inda aka tsara mata komai a cikinsa. Tsaban takaici da damuwar da ke addaban zuciyarta, ko duba kayan ma bata yi ba, yanda aka kawo su a wajen a haka ta bar su, don ma ba su ne a gabanta ba. Washe gari sai misalin ƙarfe 6:30 ne MD ya tashi, kasancewar jiya bai yi bacci ba da wuri ba sakamakon binciken da ya tsaya yi akan abin da ya samu a gidan Kebi Cinnaka da kuma yanda zai gabatar da bincikensa a yau idan ya shiga. Ba ƙaramin shiri yayi ba na tunkarar gidan, don ya san a wannan karon haɗuwarsu ba zai yi kyau ba. Yana gama shirinsa cikin kakin nasa mai matuƙar ƙara masa kyau da kwarjini. Kuntaccen sumansa sai sheƙi yake da tsantsi. Ya gyara kana ya nufi sashin mahaifin nasa. Ko breakfast ma bai tsaya yayi ba, kasancewar ya makara zuwa ofis, gashi kuma aiki na yau na musamman ne. A tsaitsaye dai ya shiga ɗakin Abu ya gaishe shi, ko ma zama ma bai tsaya yayi ba, da sauri sauri dama sauri yake. Amsawa Abun yayi da murmushi a fuskarsa kamar ma koyaushe, ya ce ba za ka zauna ba? Kai ya girgiza ya ce a na makara ne fa. Murmushi yayi kana yayi masa addu'an samun nasara kan aikin nasa. Ficewa yana mai jin daɗin addu'ar mahaifin nasa. A koda yaushe addu'ar da mahaifin nasa ke aiko masa da shi yana masa daɗi. Direct station ya nufa, yana zuwa ya samu Akram na zaman jiransa a cikin ofis nashi. Karasawa ya yi miƙa masa hannuwa suka yi musabaha, zama MD ɗin ya yi umarci Akram da ya kawo masa abin breakfast. Bai ɗau wani lokaci ba ya dawo hannunsa riƙe da basket cike ma da breakfast a ciki. Bayan sun kammala karyawa ne MD ɗin ya gyara zamansa yana mai mai da hankalinsa akan Akram. Shi ma Akram tattaro hankalin nasa ya kacokan ya mayar kan ubangidan nasa, yana sauraron ya ji bayanai daga gare shi.
Kallonsa MD ya sannan ya fara zayyane masa yadda za su gudanar da aikin nasu ba tare ma da an samu wata matsala ba. Amma muddin aka yi ganganci akan yadda aka tsara, to tabbas akwai babban matsala da za su samu. Kai Akaram ya jinjina cike da gamsuwa, kana yana yaba baiwar da Allah ya yi wa abokin nasa tare da kaifin basira, ganin yadda ya tsara yadda abin zai kasance cikin hikima da ƙwarewa. Ko kana da wata shawara da zaka bayar akai wanda zai taimaka? Kai Akaram ya girgiza da murmushi akan fuskar sa ya ce, ai ka gama komai yallaɓai, sai dai fatan samun nasara. Ok, kana iya zuwa ka shirya waɗanda za mu tafi da su ba tare ma da an samu wani matsala ba, kuma ma ka tabbatar ba masu wasa za ka ɗibo ba, kaji? Insha Allah yallaɓai, za a yi yadda ka ce ɗin. Miƙewa ya fice da zuwa cikin umarnin mai gidan nasa. Bayan fitan Akaram, MD ya ci gaba da nazari akan aikin da ke gabansu da kuma ma matsalar da za su fuskanta idan ma aka samu akasi. Kamar yadda ya faɗa hakan Akaram ya yi, mutane 18 ya zaɓa masu ƙwazo wanda ya san ma ba za a samu matsala da su ba. Lokaci kawai da suke jira da kuma umarni daga wajen ubangidan nasu su tafi. Tun wayewar garin yau take jin faɗuwar gaba fiye ma da na kullum. Addu'a take Allah ya sa alkhairi ne. Hayaniyar da ta ji yayi yawa ne ya sanya ta leƙawa ta window ta ɗan gani dan ganin ko lafiya. Mutane ta gani cike da waje ana ta hada hadar labulen ta sake ta koma ta zauna bakin gado. Kai ta dafe tana ta maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye na zuba daga idanunta. Time ta duba ta ga ƙarfe 8 saura awanni 7:30 a ɗaura aurenta. Wasu zafafan hawaye ne suka fara kwaranya daga idanuwanta. Wannan mutane da ta gani ya tabbatar mata da cewa babu fashi, dole sai an ɗaura mata aure. Tana cikin wannan tunanin wasu mata sun kai su biyar suka shigo ɗakin, fuskar su ɗauke da murmushi. Kusa da Jahida ɗaya ta zauna tana yi mata kirari har suka gama bata tanka ma kowa ba. Miƙar da ita suka yi suka nufi ɗakin Anti Fadila da ita. Tana zuwa ta faɗa kan Anti Fadila ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Ita ma ta rungumo ta tana hawaye. Sun ɗauki lokaci haka kafin nan wannan mata da suka ma shigo da ita suka sake miƙewa da ita suka fita. Wani ɗaki suka nufa da ita aka fara shirya ta. Wanka da tulare aka yi mata, kana aka mata na tsugunu. Abubuwa da dama dai aka yi mata na shirye-shiryen amarya, domin dai Uncle Kabir ne ya turo su. A cewarsa dole a shirya masa ‘yar tasa a ciki ciki da bai. Bayan ta gama aka fara shirya ta cikin wani rantsatsen material dan ubansu mai kyan gaske. Duk yadda ma aka so yi mata makeup kin yadda ta yi, da ƙyar dai aka shafa mata powder da kajal a idanuwan. Amma hakan ba ƙaramin kyau ta yi ba, tamkar ma wacce aka tsara domin hakan ne zai fi dacewa da ita. Kana kallon ta zaka ji kamar ka sace ta ka gudu, duk da kasancewar ta babu walwala a fuskarta, hakan ma bai hana sirtaccen kyawun ta bayyana ba, wanda duk wanda ya ganta ya san kyakkyawa ce ajin farko. Duk wani shirye-shiryen tunkaran gidan Kebi Cinnaka MD sun gama, yayin da kwamishina ya ba su umarni na tafiya, mota uku suka tafi da shi cikin shirin su na takwana, yayin da mota ɗaya suke cikin fararen kaya da don kutsawa cikin gidan ba tare ma da wasu shamaki. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa gidan. Ba su samu wani matsala ba wajen shiga gidan, don a tunanin security wajen an ƙaro masu tsaro ne, sai kuma waɗanda ke cikin farin kaya cikin gidan daren ma suka kutsa kai tamkar ma ba. To, mu ɗan koma baya, kun ga in ban fahimta ba kuma ba ganewa za ku yi ba. Suka isa gidan ba su samu wani matsala ba wajen shiga gidan, don a tunanin security na wajen an ƙaro masu tsaro ne, sai kuma waɗanda ma ke cikin farin kaya cikin gidan dare suka kutsa kai tamkar ma baƙi. Kasancewar MD ya yi musu duk wani bayani akan gidan. Misalin ƙarfe 2 daidai ƙofar gidan Uncle Kabir ya cika makil da jama'a, manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa da masu ma faɗa aji da kuma ma masu hannu da shuni, har ma da mutanen gari saboda shaida ɗaurin auren 'ya'yan nasa, don ma ba ƙaramin gayya yayi ba. Bincike sosai MD ɗin suka gabatar cikin gidan cikin hikima da ƙwarewa, yanda babu ma wanda zai sanya musu ido. Ɗakin Uncle Kabir MD ya nufa ba tare da wani ya gan shi ba. Cikin rashin sa'a yana murɗa handle ɗin ya ji a rufe. Kai ya dafa cike da takaici. Ya so a ce Allah ya bashi sa'a ya samu ɗakin a buɗe domin dai aiwatar da bincikensa. Ganin wankin hula na shirin kai shi dare ya sanya ya fara bubbuɗe duk wani ƙofa da ya ci karo da shi, amma abun takaici kowanne ƙofa a rufe. Hakan ne ya sanya shi nufar gadin, kasancewar wajen babu wani taron jama'a sosai. Wata ƙofa ya nufa, hannu ya sanya ya murɗe ƙofan ya ji ta buɗe, ƙamshi ne ya fara amsa masa sallama. Lumshe ido ya yi yana shishsheƙan ƙamshin.
Kamshin da ya kewaye ilahirin ɗakin, kalle-kalle yake cikin falo amma bai ga wani abun ba. Sake nufar wata ƙofa yayi, yana buɗewa ya hango ta tayi rigingine akan makekin gadonta. Hankalinsa ne ya kai kan jakar da ke ajiye a tsakanin sif nata guda biyu, wanda hankalinsa ya rinjaya a kai. Nufan wajen yayi ba tare da ya tanka mata ba ko ya ce da ita wani abu ba. Cike da mamaki ta ɗaga kanta take bin sa da kallo, a ranta take ayyana, anya shin wannan mutumin hankalinsa ɗaya kuwa? Ido ta zare tana kallon yadda yake zazzage jakan, nan take wasu fararen abu suka faɗo a ciki. Tankar ma gishiri a leda ko sugar wani zip. Gishiri a leda ko in ce suga. To ni dai ban gane ba. Wani zip ya sake zugewa sai ga bullet sun faɗo a ciki. Finciko hannunta yi yana binta da wani wulaƙantaccen kallo. Bakinta na rawa ta ce, "Me kake a ɗakina kuma kake yi min bincike?" Ba tare da ya ce da ita komai ba ya nufi wajen da ita. Ya nufi waje da ita. Tana turjewa yana sake finciko ta. Kallon su mutane ke cike da mamakin ganin ɗan sanda na jan amarya. Da sauri ɗaya daga cikin masu gadi ya kira Uncle Kabir yake sanar masa abin da ke faruwa. Cike da tashin hankali ya nufo gidan. Da gudu-gudu Anti Fadila ta fito ta yo kansu cikin lokacin MD ya juya baya, hannu ta Anti Fadila ta riƙe, cikin muryar kuka ta ce, "Dan Allah bawan Allah, mai wannan baiwar Allah ta yi maka? A ranar ɗaurin aurenta ka nemi ka tozarta ta. Shin laifin me ta yi maka haka? Na roƙe ka dan darajar mahaifinka ka ƙyale ta," ta faɗa tana mai sake fashewa da sabon kuka. Muryan da ba zai taɓa mantawa da muryan ba ko da mutuwa ya dawo, ko da mutuwa ya dawo ba zai taɓa manta da mai muryan ba. Zai gane muryan da ko da a cikin magagin mutuwa yake sai ya gane ta. Muryan da ya ɗauki tsawon shekara 26 bai ji ta ba. Yau ita ce ke masa yawo a cikin dodon kunnensa. Cikin zafin nama ya juyo yayin da ita kuma ke ƙoƙarin durƙusawa don ma ba shi haƙuri. Sake hannun Jahida yayi. Sake hannun Jahida ta yi tana nuna shi da yatsa, bakinta na karkarwa. Tashin hankali. A to, na san cewa idan na tsaya a nan gurin mutane da yawa za su ce, "Me yasa muka dakata a nan gurin? Ya kamata a wuce." To kar ki mare ni, dan na san ba kya da ikon haka. Ko kin kalle ni, fuska na ba zai bari ki iya sa hannu ki mare ni ba. Saboda haka duka duka a nan gurin na dakata. Kun ga dai ni ma rawan ɗarin da ke yi. Ɗan sanda abokin kowa, ɗan sanda abokin jama'a, ɗan sanda abin gudun jama'a, ɗan sanda na kowa, ɗan sanda baya son kowa, ɗan sanda mutumin kowa, ɗan sanda wanda baya tare da kowa. Kai, ɗan sanda babu abin da bai kumsa ba. Saboda haka ma'aikaci ne mai aiki a cikin mutane kuma mai tare da mutane. Dole ne komai zai iya faruwa. Wani lokacin zai bakanta ma, wani lokacin zai faranta ma. Dama haka rayuwa take. Za ka iya yin kuskure kuma za a iya maka kuskure. Saboda haka duka duka a nan gurin muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amura za su kasance. A madadin ni da nake karanta muku shi, nake cewa ku yi haƙuri da tsayawa da za mu yi a nan gurin, sai mun haɗa littafi na gaba wanda insha Allahu yanzu suna tare. Ba fa an jima ba, kawai ki danna in har kina da shi ki ɗauka ki ji kawai.